Babban malaminmu Yesu, babban malaminmu.
Cikin sunan Uba da na Ɗa da na Ruhu Mai Tsarki, amin. Yau muna bikin Lahadi ta biyu ta Faska, kuma wannan Lahadin ita ce Lahadin jin kai. A wannan Lahadin mun ga yadda Ubangijin Allah ke gafarta mana zunubanmu, yake kuma ba mu alheri a koyaushe. Mu yi addu'a. Ya Allah mai rahama, ta wurin idin Faska kakan ƙarfafa bangaskiyarmu a kowace shekara. Muna roƙonka ka haskaka zukatanmu don mu gane darajar ruwan baptisma wanda ya wanke mu, darajar Ruhu Mai Tsarki wanda ya sake haifuwarmu, da kuma darajar jinin Yesu wanda ya cece mu. Albarkacin Yesu Almasihu Ubangijinmu. Karatunmu na bishara a yau an ɗauke ta ne daga bisharar Yahaya Sura 20 aya 19 zuwa 31. A cikin karatun nan Yesu ya aike almajiransa, sannan ya gaya musu, ya ce, kamar yadda Uba ya aike ni, ya aiko ni, haka ni ma nake aike ku. Ku je ku almajirantar da dukan duniya. Sannan kuma ya gaya musu cewa duk wanda kuka gafarta wa zunubansu, an gafarta musu kenan. Wanda ba gafarta musu ba, ba gafarta musu ba. Wannan ta nuna mana cewa shi Yesu da kansa ya ba ikkilisiya ikon gafaran zunubai, wanda kuma ita muke tunawa kuma bikinta a yau. A cikin wannan karatu, da farko Yesu da ya gaya ma almajiransa cewa kamar yadda Uba ya aike ni, haka ni ma na aike ku. Akwai darisai da ya kamata mu koya daga ciki. Na farko, ya nuna mana cewa shi Yesu yana bukatan ikkilisiya, domin idan akwai abubuwan da ya kamata ya yi, zai bi ta ikkilisiya ne ya yi su. Abu na biyu, ta nuna mana cewa mu muna bukatan Yesu, saboda idan muna so mu ci nasara a zamanmu na ikkilisiya, dole ne sai in mun yi tare da Yesu. Sannan abu na uku kuma ta nuna mana cewa dalilin da ya sa shi Yesu ya ci nasara, saboda ya yi biyayya ga Allah. Idan mu a zamanmu na ikkilisiya muna so mu ci nasara, dole ne mu ma mu koma mu ci gaba da yin biyayya ga Allah. Abu na biyu kuma da za mu lura daga cikin karatunmu shine Yesu ya gaya ma almajiransa, ku je ku gafarta wa dukkan mutane, wanda kun gafarta musu an gafarta musu kenan. Wanda kun gafarta musu an gafarta musu kenan. Wanda ba ku gafarta musu ba, ba gafarta musu ba. A lokacin da muke yin confession, Fada yakan ce ta wurin addu'a, ya Allah Uba, ta wurin mutuwa tashin Yesu Almasihu ka 'yantar da duniya, ka kuwa aiko da Ruhu Mai Tsarki saboda gafarar zunubai, ta ikon ikkilisiya, bari baka salama da gafara. Na gafarta maka cikin sunan Uba da na Ɗa da Ruhu Mai Tsarki. Amin. Wayannan kalmomi ta nuna mana cikan jinkan Ubangiji. Kuma a lokacin da muke samun wannan jinkai ɗin, yakan nuna mana cewa wannan na farko shirin Allah ne, wannan na biyu da yardanmu ne, wannan na uku kuma ta wurin ikkilisiya muke samunta, sannan na huɗu dole ya kamata ce mu kaskantar da kanmu. Saboda haka ‘yan uwana cikin Yesu Almasihu, a wannan lokacin jinkai mu tambaye kanmu, muna buƙatar jinkan Allah? Ya muke duba abubuwan da Yesu yake mana? Ƙasarmu gaba ɗaya tana buƙatar jinkai, amma kuma ba za mu iya mu samu jinkan Allah kamar da ya kamata ba sai in mun yi goyon baya, mun kuma yi mene biyayya kamar da Yesu ya yi. So Yesu a yau ya koya mana cewa mu ne za mu je mu koyar da wannan jinkan, amma kuma dole ne mu fara ta. Mu ne za mu je mu koyar da wannan alherin Allah, amma kuma dole mu fara ta. Duk abubuwan da za mu yi a cikinta, mu sani cewa mene muna bukatan Allah. Allah na bukatan mu, sannan kuma dole mu ba da goyon baya saboda mu ci nasara. Saboda haka muna roƙon Ubangijin Allah a wannan lokaci da kuma wannan rana, musamman cikin wannan sakramenti na tuba. Bari Ubangijin Allah ya sa mutanensa su fahimci asalin jin kansa, su kuma same ta a yalwace. Bari Ubangijin Allah ya albarkaci maganarsa a zukatanmu. Amin. Mu yi addu'a. Ya Allah Maɗaukaki, mun gode maka akan ɗanka Yesu, wanda muke karɓa cikin wannan cemar Faska. Muna roƙonka ka sa Yesu ya rayu kullum a cikinmu, mu kuma mu rayu a cikin Yesu. Albarkacin shi Yesu Almasihu Ubangijinmu. Amin.